Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Sakinta yayi yana mai da numfashi, sai da ya saita kanshi tukunna ya kalli Husna sai kuka take yi. Janyo ta yi jikinsa ya ce, "I'm so sorry sahibati, na kasa daurewa ne, ba zan ƙara ba." Jin ya ce ba zan ƙara ba sai ta yi lub a jikinsa. Babu jimawa bacci ya gaba da su. Alhaji Abdallah kan kasa bacci yayi, gashi Husna ta makalkale shi, daga ya motsa sai ta ƙara runguman shi. Gaba ɗaya ma sai ta dawo kanshi ta kwanta ta ci gaba da baccin ta hankali kwance. Kallanta kawai yake yi ta hana shi motsi, haka ya haƙura yana ta addu'a har shi ma ya samu bacci ya gaba da shi. Da asuba shi ya fara tashi, addu'an tashi daga bacci yayi, ya ƙara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya soma tashin Husna. Bude idon da ta yi akan shi, murmushi ya sakar mata ya ce, "Sabahul khair ya sahibati, tashi an yi sallan asuba." Ita ma murmushin ta yi mishi ta ce, "Sabahul nur ya sahibi." Tukunna ta tashi daga kan shi. Ita ma addu'an ta yi ta ce masa, "Ka fara shiga tukunna don ka samu jami'i a masallaci." Murmushi yayi ya ce to shikenan. Nan ya shige toilet ɗin, bai jima ba ya fito ita ma ta shiga. Tana shiga ta ɗauro alwala. Tun kafin ta fito ya shimfiɗa masa dadduma. Tana fitowa ya ja su rakatan alfajiri. Bayan sun idar ya tafi masallaci, ita kuma ta gabatar da sallah. Bayan ta gama ta zauna tana askarul saba. Alhaji Abdullah yana dawowa, Husna ta gama addu'o'inta. Juyawa ta yi tana mishi murmushi ta ƙaraso kusa da shi. Durƙusawa ta yi ta ce, "Barka da safiya sahibi, da fatan an tashi lafiya." Ɗago ta ya zaunar da ita a gefen shi ya ce mata, "Barka dai sahibati, kin tashi lafiya?" Kanta a sunkuye ta ce, "Lafiya lau." Dariya yayi sannan ya ce, "To, kunya ta ake ji kuma yanzu?" Rufe fuska ta yi ta ce, "Eh mana." Alhaji Abdallah ya ce, "Tab, su kunya manya. Kamar baki bace ba jiya kika danne ni, ko motsi hana ni kika yi, yanzu haka jikina ciwo yake min." Da sauri ta rufe kanta da bargo ta ce, "Ni dai a'a gaskiya, duka ma nawa nake da har zaka yi ciwon jiki." Murmushi yayi shi ma ya hayo kan gadon. Blanket ya janyo musu ya ce to shikenan mu yi bacci kafin lokacin school yayi. Husna ta ce to. Su ta bawa fa jiki yayi tsanani, yanzu ko ruwa sai an miƙo mata, gashi Talatu bata zauna da ita ba. Ita ma Ruqayya bata ko kula ta. Idan ta tafi yawon barikinta sai kusan asuba ake kawo ta. Shi yasa bata san halin da ta bawa take ciki ba. Yau ma kaman kullum Ruqayya ta fito ta sha kwalliyanta kaman amarya. Har za ta wuce sai dai tana son ganin mahaifiyar tata. Cikin ɗakinta ta shiga, da sauri ta karasa inda ta bawa take kwance. Ɗago ta ta ce, "Mama, me ya same ki ne haka?" Da ƙyar ta bawa take haɗa harfan kalma da ta ce, "Ruqayya, ki kai ni asibiti, ban da lafiya, kin ji?" Sakinta Ruqayya ta yi, da sauri ta ɗauko wayanta ta danna kiran saurayinta. Ringin ɗaya ya ɗauka, dama kiranta yake jira. Baki na rawa Ruqayya ta ce, "Hello, baby, ka taimake ni ka zo mu kai mama asibiti, tana cikin tsananin ciwo wallahi." Daga can ɓangaren saurayin ya ce, "Oke, ku fito ga na ƙofar gidan naku." Ruqayya ta ce, "To, yanzu za mu fito." Nan ta kashe kiran. Da sauri ta koma ɗakin. Hijabi ta saka wa ta bawa ta taimaka mata suka fito waje. Da sauri saurayin Ruqayya ya buɗe musu gidan baya. Ruqayya ta saka ta bawa suka nufi hanyar asibiti. Suna zuwa aka karɓe ta, likitoci suka rufe akanta domin ceton ranta. Ruqayya sai kuka take yi. Duk iskancin Ruqayya tana son mamanta. Ba ta son ganin maman nata a halin rashin lafiya. Shi yasa yanzu duk ta kasa zaune ta kasa tsaye sai kuka take yi. Shi ko saurayin nata yana ta rarrashinta amma ta ki daina kuka. Saurayin Ruqayya ya ce, "Haba Ruqayya, me yasa kike mata kuka? Ba fa mutuwa aka ce ta yi ba. Ki yi haƙuri mana, mu jira doctor ya zo sai mu ji mana." Dagowa Ruqayya ta yi tana kallon sa ta ce, "Haba baby, ba za ka gane ba ne ba, ba na son rasa mama na wallahi." Ruƙo hannunta yayi ya ce, "Naji, mu zauna mu jira tukunna." Babu jimawa wata nurse ta fito daga cikin ɗakin. Da sauri Ruqayya ta ƙaraso inda take ta ce, "Dakta, dan Allah ya jikin mama na." Kallanta dakta ɗin da ita ce, "Yanzu dai alhamdulillahi jikinta da sauƙi sosai, kuma ina miki albishir da kin kusan samun ƙani, mama tana juna biyu." Da sauri Ruqayya ta riƙe hannun dakta ta ce, "Da gaske mama tana da ciki? Kuma Yanzu babu abin da yake damunta bayan wannan cikin? Murmushi dakta ɗin ta ce, "Eh, gaskiya ba mu ga komai ba, bayan cikin ne shine yake saka ta wannan ciwon." Rukayya ta ce, "Alhamdulillahi, na gode sosai, zan iya ganin ta?" Dakta ɗin ta ce, "Eh, ki shiga, tana ciki." Wajen saurayin nata ta dawo ta ce, "Baby, ashe mama ciki ne da ita, shi yasa take wannan ciwon. Wayyo Allah, daɗi kashe ni, zan samu ƙanwa, Allah ya sa mama ta haifi ɗa namiji." Murmushi ya ce, "To alhamdulillahi, yanzu zan koma gida, idan an baku sallama zan zo na kai ku gida, tunda dai yau babu zuwa wajen fati ko?" Dariya ta yi ta ce, "Eh, zan kula da mama, gobe za mu je ai." Ya ce, "Okay, to shikenan, sai mun yi waya." Nan ya fice abin shi. Ɗakin Rukayya ta shiga, ganin ta bawa ta farka, da sauri ta karasa ta ce, "Sannu mama, ya jikin naki? Allah ya baki lafiya." Dan murmushi ta bawa ta ce, "Amin Rukayya, menene yake damuna?" Murmushi Rukayya ta ce, "Mama, ai abin daɗi ne in gaya miki, za ki haifa min ƙanwa." Cike da tsoro ta ba take kallon Rukayya ta ce, "Kamar yaya Rukayya? Ban gane ba, ki min bayani yadda zan gane." Rukayya ta ce, "To mama, ciki ne da ke, yanzu kin fahimta?" Dafe ƙirji ta bawa ta ce, "Ciki kuma Rukayya? Na shiga uku." Da mamaki Rukayya take kallon ta ce, "Eh mama, wani abun ne? Ko baki son cikin ne?" Kamar za ta fasa kuka ta ce, "Rukayya, bana son cikin nan. Kalle yadda ya rinka bani wahala tun yanzu, tun ma kafin in zo haihuwa. Ai kawai mutuwa zan yi in dai nace zan haifi wannan cikin. Ni kuma ban shirya wa mutuwa ba tunda burina bai cika ba." Rukayya ta ce, "To mama, ai cikin ba zai hana ki yin abin da kike so ba. Ni dai ina son cikin nan, dan Allah kar ki ce ba kya so." Kuka ta bawa ta saka, ta san dai wannan cikin ba namijinta ba ne ba, na boka ne. Can sai wata dabara ta faɗo mata, cikin murmushin jin daɗi ta ce, "Rukayya, ki sa a cire min cikin nan, kin ji? Idan har na ji sauƙi, idan har kina so na rayu kuma na cika miki burinki na auren Alhaji Abdullah Mai Dala." Rukayya ta ce, "To shikenan, amma sai kin samu lafiya zan kai ki." Cikin jin daɗi ta bawa ta ce, "To Rukayya." Dakta ce ta shigo ta ba su sallama. Rukayya ta kira bebinta ya zo ya kai su gida. Yau Sarki Shamsu da dodonsa suka gama haɗa kayan yaƙin su zuwa dajin aljanan jarumai. Ba ƙaramin kaya suka haɗa ba, suka haɗa suka kama hanya. Safiya ce zaune ita da Aliyu da Abba, Amina da kuma Hafiz. Abba ne ya kalle su ya ce, "Yata, maza ku shirya. Sarki Shamsu da dodonsa suna kan hanyar zuwa gare ki. Kafin su zo, maza ku shirya." Aljina Safiya ta ce, "Abba na, ai na san da zuwan nasu. Ina kallon duk shirin nasu kuma sun kawo kansu. Daman Aliyu nake jira ya warke sai na far musu. Alhamdulillahi, Aliyu ya samu lafiya sai kuma ga sun kawo kansu da kansu. Abba, a shirye nake sai na ga bayansu, sai na musu kisan gilla, babu wanda zai tsira daga cikin tarkona." Jinjina kai Abba ya ce, "To masha Allah, sai ki fita saboda tsaro ba don tsoro ba." Sosai ran Aljana Safiya ya yi matuƙar ɓaci ta ce, "Na rantse da Ubangijin halittu sai na tarwatsa Sarki Shamsu da dodonsa." Ta miƙe ta shige ɗaki. Abba ya yi murmushi yana jinjina jarumta irin na ƴar Safiya ya ce, "Amina, maza ku shirya, na san za su yi kwana 2 zuwa 3 kafin su ƙaraso." Miƙewa suka yi, Amina ta ce, "Insha Allah wannan karan za mu yi sa'a akan Sarki Shamsu, azzalumi, macuci. Ni ce nan da kaina zan soke shi takobi." Ta faɗa tana haɗe rai. Murmushi Abba ya ce, "Na san za ki iya Amina, Allah ya baku sa'a." Hafiz ya ce, "Insha Allah nasara ta mu ce. Wannan karin sai mun ga bayan Sarki Shamsu da yaddan mai duka." Abba ya ce, "Allah ya tsare min ku a duk inda kuke." Suka amsa da amin, kowa ya shige ɗakinsa. Aljana Safiya tana shiga ɗakinta ta zauna, rufe idon da ta yi tana ganin duk kayan tsafin Sarki Shamsu. Murmushi ta ce, "Yanzu nan zan ɓata kayan tsafin naku, mugaye, sai kuma na kashe ku insha Allahu." Hannunta ta haɗe waje ɗaya tana murza shi, ta jima a haka tukuna ta buɗe idanunta. Dariya ta ce, "Wannan kayan tsafin naku na ruguje shi sai dai wani ba shi ba." Su Sarki Shamsu suna tafiya Sarki Shamsu ya ce, "Shugaba, ai na tabbata wannan karin sai mun kashe aljanan jarumai, mun mamaye komai nasu." Dodon ya ce, "Ai dole ma mu kashe ta." Haka suka ce bai tafiya suna tattauna da suka kashe aljanan jarumai da kuma ahalinta. Yau su Husna za su tare a gidansu. Umma ta gayyato danginta da dangin mijinta. Za a yi walima kafin a kai ta gidanta. Su Talatu an sha ɗauri sai wani yauƙi take yi wai ita ga mai ɗiya. Ta bawa mata zo saboda ta samu lafiya. An zubda cikin nata ba ta sake koma gidan boka ba. Amma jin an ce Husna za ta tare a gidanta, yasa ta ce ana gama walima, washe gari za ta koma wajen boka. Domin ba ta magani. Ganin irin wannan gida na Alhaji Abdallah abin ya tsaya mata a rai. Wai Husna ce a irin wannan gidan? Bayan kowa ya zo gida ya cika da 'yan uwa da makota. Umma ko bakinta kamar gonan auduga don tsantsan farin ciki. Wata kanwar Umma ce ta shirya Husna a cikin leshi bulu mai kyau. Kayan sun amshe ta, ta yi kyau sosai sai sauka kamshi take yi. Talatu tana gefenta sai ɗauke kai take yi ta ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya.
Kowa ya fito, amarya ake jira. Su Sailuba su ne akan gaba, sai ƙawayensu na school. Fitowa suka yi inda ake gabatar da walima, aka zauna da Husna. Malama ta miƙe ta soma wa'azi mai ratsa zuciya. Sosai kowa ya nutsu yana jin maganar malama na shigarsa, amma banda Talatu da kuma Tabawa. Tabawa ta banka mai wa'azin harara ta ce, "Aikin banza, mijin ne zan na mishi biyayya kamar wani ubana? To ba za a yi biyayyan ba." Bayan an gama aka sake wa Husna wanka da canja mata wani kayan. Tana fidda kayan, Talatu ta ɗauke ta saka a jakanta. Girgiza kai Husna ta yi ta ce, "Allah ya shirya min ke mama." Kuɗin da ta samu ta raba gida biyu ta miƙa wa Talatu ta ce, "Mama, ga wannan kuɗin kar na zubar." Ai da sauri Talatu ta amshe kuɗin tana sakawa a jakanta ta washe baki ta ce, "Yar albarka, zan ajiye miki tunda ba kashe su zaki ba. Allah ya baku zaman lafiya. Mu za mu tafi gida, bayan kwana 2 za mu zo ganin gida." Murmushi Husna ta yi ta ce, "To mama, a gaishe da baba." Talatu ta ce, "To zai je." Duk abin da suke yi Tabawa tana kallon su. Ganin Husna ta miƙa wa Talatu kuɗi, ta ji wani abu ya tsaya mata a makoshi saboda tsananin hasara da bakin ciki ta ce, "Za ki ci ubanki, gobe zan je gidan boka, sai kin gwammace mutuwa da rayuwa, sai na lalata miki jin daɗin duniyanki. Da ni kuke magana, a kanki har ciki na yi, wallahi sai na illata miki rayuwa mai siffan aljanu kawai." Talatu ce ta karaso ta ce wa Tabawa, "Tabawa, mu je gida." Da sauri ta ɗago tana kallon ta, ta tashi suka tafi gida. A zuciyarta kuwa ta ci alwashin gobe asubanci za ta yi domin zuwa gidan boka. Don ba zai yi Husna take wannan farin cikin ba da kuma jin daɗi, ga kuma miji mai kuɗi ba. Wannan ba za ta bari ba, ba ta bari hakan ya ɗaure ba. Bayan an shirya Husna aka fito da ita zuwa wajen mota. Wajen Umma aka kai ta, ta mata nasiha sosai. Tana kuka aka yi waje da ita, inda ƙawayen amarya suke jiran fitowanta. Tana fitowa ƙawayen amarya suka zagaye ta. Kowacce ta sha anko na leshi yelo. Daga can gaba kuwa na hango fans na aljiran jarumai, kamar su Sanahatu Mijin Yawa, Firdausi Adam, Hauwa Bobe, Zaharatu Mansur, Mamman Haruna Idris, Hajiya Jamila Saudiya, gashi dai da Hama Ibrahim, ga sunan dai da yawa, su Rahina Ismail ne, su Okasi Watiwa ne, Halima Muhammad ne, Aisha Mahmud ne, ga su dai kala-kala. Ita kuwa Sista Fatima Ɓaure da na hango ɗaurin gwaggwaranta na ɗauka ita ce amaryan, ashe kawai iya wanka ne kawai, an ɗau wanka ne iya wanka. Aiko dai can na hango Amira. Amira ta ci ko bokiti hendek, oh sorry, botiti, ta cika botiti hendek da abincin walima. Aiko na ce ni ma ba za a bar ni a baya ba, tunda dai ban samu abincin walima ba, tunda akwai tanjirin a wajen Nasrin. Birin je in karɓa, na dai rage ko babu komai, ko ya kuka ce? To ai shikenan, dukkanku da ma wa'inda ban kira suna ba, saboda in nace zan kira to fa da yawa. Don haka dukkanku na ganku, ku biyo ni domin kai Husna gidanta. Bayan an fitar da Husna a mota aka saka ta, ƙawayenta suka shiga motoci sai gidan Husna. Anguwar Nasarawa GRA a nan gidan Husna yake. Suna shiga anguwar wani tsantsararren gida suka nufa. Mai gadin ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Kowa ya fito aka shiga. Masha Allah, gida ya tsaru iya tsaruwa, ta sha kyau, kayan more rayuwa kan gasu nan. ‘Yan kawo amarya kam sai suka zama ƙauyawa a gidan, kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Wasu suna sanya albarka suna yaban tsaruwan gidan, wasunsu kuma gulma suke yi. Wai wannan gidan Husna ne, ‘yar ƙaramin yarinya ɗiyar talakawa? Ai kuwa Rukayya Adam Borno tana jin su ta yi carab ta ce, "Babu ruwanku, wannan kuma ikon Allah ne, Allah ne ya ƙaddari rayuwar Husna zai zo a haka." Ni ko na ce wannan gaskiya ne anti Ruki uwar marayu. Ƙanwar Umma ce ta saka Husna a gaba ta ce mata sai ta sake wanka. Kamar Husna za ta yi kuka ta ce, "Anti ɗazu fa na yi wanka da za mu zo nan." Hararanta ƙanwar Umma ta ce, "Za ki tashi ne kusa na ɗauke ki na kai ki na miki. Ki sani maza fa ba haka suke ba yarinya ta. Ki zama mai tsaftan jiki da kuma na gida. Ki kasance cikin kamshi idan kika yi wasa, kin saki baki sai da ki ji an ce an saka wa mijinki aure da wata. In dai kin ce ba za ki kula da kanki ba, to hakan kuwa za ki ji." Ai tuni Husna ta haɗe rai, jin an ce za a mata kishiya. Ai da sauri ta miƙe ta ce, "Haba anti, daga zuwa naki so min zancen kishiya?" Ta faɗa tana kumbura baki, don ba ƙaramin zafi ta ji ba lokacin da aka ambata mata cewa za a iya mata kishiya. Dariya suka yi ƙawayenta suka ce, "Kai Husna, wannan kishi haka? Ba fa auren yayi ba, misali ake miki." Sailuba ta ce, "To sarkin kishi, idan ya ga dama idan baki yin tsafta nan da sati ɗaya ma zai iya yin aure." Kuka Husna ta saka ta kalli ƙanwar Umma ta ce, "Anti kin ji su ko?" Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Ƙyale su mu je ki yi wanka." Suka shiga babu jimawa suka fito. Waje ƙawayen suka fita, ƙanwar Umma ta gyara ta tukunna suka dawo. Ƙanwar Umma ta musu sallama ta tafi gida. Karfe 10 Alhaji Abdullah da Hassan suka shigo cikin gidan. Direct ɗakin suka nufa, da sallama suka shiga suka amsa musu. Dr. Hassan ya ce, "'Yan mata nawa ne kuɗin siyan bakin a faɗa mana?" Sailuba ta ce, 50,000 ne ake biya. Dakta ya ce, "To, har 50 kuma?" Sailuba ta ce, "Wannan haka yake, ku ba mu za mu tafi gida dare yayi."
Dakta ya ɗauki 100,000 ya ba su ya ce to gashi nan an muku ƙari ma. Godiya suka yi kowace ta miƙe. Sailuba ta ce, Aminiya a sha amarci lafiya, mun tafi gida. Sauran ma sallama suka mata, Dakta Hassan zai kai su gida. Husna kuka ta soma tana riƙe hannun Sailuba. Daurewa ita ma Sailuba take ta ce, Haba Aminiya, menene na kukan? Ai godiya zaki yi wa Allah ya nuna miki wannan ranar na auren naki ba wai kuka ba. Bata yi magana ba. Zare hannunta Sailuba ta yi, da sauri ta bar ɗakin tana sharan hawayen kewan aminiyanta. Bayan kowa ya tafi, Alhaji Abdallah ya dawo ɗakin. Gaban Husna ne ya bada dam da ƙarfi. Rintsa idon da ta yi tana karanto addu'o'in samun nutsuwa. Zama yayi a kusanta ya buɗe mayafinta. Ganin fuskanta ta yi kaca-kaca da ruwan hawaye ya ce mata, Sahibati, duk wannan kuka rabuwa da Sailuba ne haka? Share hawayen ta ce, A'a, ina kewan baba ne. Murmushi ya ce, To ki haƙuri, bayan sati zan kai ki sai ki kwana a can kin ji? Bana son kukan nan naki, ina jin shi har cikin zuciyata. Murmushi ta ce, To shikenan, na daina. Ya ce, Yauwa, tashi mu je mu yi sallah ko? Toilet suka shiga ya ɗauro alwala suka fito. Shi shimfiɗa musu dadduma suka yi nafila. Bayan sun gama ya dafa kanta, ya sama karanto addu'o'i sosai. Bayan ya gama ya mata tambayoyi akan addini duk ta bashi amsa. Hamdala yayi tukunna ya miƙe ya fita. Tashi Husna ta yi ta ɗauki sallayan, ta zauna duk ta gama tsorata da wannan sahibin nata. Shigowa yayi da ledan kaza, a gaban ta ya ajiye, ya ɗauko kaza ɗaya da madara ya zuba mata a kofi ya ce bismillah. Girgiza kai ta yi ta ce, na ƙoshi. Ɗan haɗe rai ya ce, ban yadda ba, maza buɗe bakinki na baki. Matsowa ta yi kusa da shi, janyo ta yi kusa da shi sosai ya soma bata abincin. Tana ci yana mata hira har ta ƙoshi, ya goge mata bakin nata tukunna shi ma ya ci. Toilet suka shiga suka yi brush. Bayan sun fito, Husna ta cire kayanta ta saka kayan bacci. Shi ma ya cire nashi ya saka na baccinsa suka hau gado. Shi ya fara kwanciya tukunna Husna ita ma ta hau. Kwanciya ta yi, dama jira yake ta hau, yayi saurin matsowa kusa da ita. Husna tsoro ne ya cika ta, saboda ta ji an bata labarin cewa daren farko akwai wahala. Shafa kanta ya ce, ki nitsu, babu abin da zan miki kin ji? Sai a lokacin ta sauke ajiyan zuciya mai ƙarfi. Dariya ce ta so kubce mishi, jin yanda ta yi ajiyan zuciya. Ya ce a lalle yarinyar na akwai tsoro. Bacci ne ya gaba da Husna, shi kuma dama jira yake ta yi baccin ya samu dama. Cikin bacci Husna ta ji ana shafa ta, da sauri ta buɗe idanta ta sauke su akan shi. Yunkurin tashi ta so mai ya maida ta. Kuka za ta yi, sai ta tana da maganan kanwar Umma sai ta yi shiru. Jin ta yi shiru sai rufe su da blanket. Ni ko maman Mufida na ce to amarya da ango asuba ta gari. Yau ta bawa ta yi sammakon zuwa gidan Ladi. Babu ɓata lokaci suka kama hanyar gidan boka mai gobe da nisa. Suna zuwa boka ya ce, Na san da zuwanku, ta bawa kin saba lokacin da na faɗa miki akan ki zo. Da sauri ta bawa ta ce, Tuba nake rashin lafiya na yi. Nan ta kwashe labarin komai ta faɗa mishi. A razane boka yake kallonta, jin ta zubar mishi da cikinsa, ya ce mata, Me yasa baki zo kin faɗa min ba kafin ki zubar? Wannan cikin shine cikar burinki, gashi kin zubar da shi. Ta bawa ta ce, Tuba nake, ban san da hakan ba ne ba, ai mun afuwa. Boka ya ce, Aikin ɓata aikin, in dai kina so a gyara sai kin kuma ɗaukar wani cikin tukunna. A lokacin da kika samu wannan cikin, da baki zubar ba kin zo kin mun bayani, da shi za mu yi amfani akan Husna. Ta bawa ta ce, kamar yaya boka? Boka ya ce, da baki zubar ba, da cikin za mu ɗauka mu saka wa Husna shi da baƙaƙen aljanu wanda su dinga firgita ta. Hakan zai sa mijinta ya tsane ta ya kore ta. Amma yanzu kin zubar da damanki. Hannu biyu ta ba ta ɗaura a kanta tana faɗin, na shiga uku, na yi wasa da damata. Yanzu boka, me abin yi? Wani murmushin samun nasara boka ya ce, sai kin sake ɗaukan cikin tukunna, za mu hana Husna ɗaukan ciki har sai ke kin riga ta ɗauka tukunna, sai mu tura mata shi da mugayen halittu wanda za su dinga tsoratar da ita. Murmushin mugunta Ladi ta yi ta ce, haba ta bawa, kawai ki amince, sai burin ki ya cika na son aure Alhaji Abdallah mai dala Ruqayya yarki. Ta bawa ta ce, na amince matuƙar burina zai cika akan Husna, zan yi koma menene dan daga Husna ta tagayyara a rayuwa, kamar ta tsafi kowa ma ya tsane ta. Boka ya ce, to ki shiga ɗakin wanka, ai dama baƙaƙen aljanu ne suka saka miki cikin saboda su miki aikin ki yi kyau, amma kika samu sai kika zubar da shi. Yanzu ki je za su sake baki wani nan da wata 1 zuwa wata 2. Da sauri ta bawa ta shige bukkar boka. Tana shigewa, Ladi ta kwashe da dariya ta ce, shege boka nawa, kana lamarin ka fa. Dariyar shi ma ya ce, ba dole ba, wannan santaleliyan mata haka, ga ta kwakwalwanta baya fahimta. Ba ta gane cewa ni nake shagalina da ita, amma ba ta ganewa. Amma yanzu idan na mata ciki, zan mata aiki akan burinta. Ladi ta ce, gaskiya kam, tunda tana maka biyayya, kai ma sai ka cika mata burinta akan Husna. Boka ya ce, an gama, Ki jira mu za mu dawo. Dariya dai ta ce, ina nan ina jiran ku, ku je ku dawo. Yana shiga kamar yadda suka saba aikata alfashinsu haka suka yi. Bayan wasu awanni, boka ya fara fitowa, tukunna ta bawa ta fito tana gyara zaninta. Dariyar mugunta Ladi ta ce, to mu je ko? Boka ya ce, kullum za ki ke zuwa ana miki wannan wankan har sai sun daina fishi da ke sun sake baki wani cikin. Cike da farin ciki ta bawa ta ce, boka ka ba su haƙuri, ba zan sake tsallake umarninsu ba, tuba nake. Ka ba su haƙuri su sake bani wani cikin ko burina zai cika. Dariya bokan yayi ya ce, ba ki da matsala ta bawa, zan ba su haƙuri sosai, ku je gida sai gobe na gan ku. Suka amsa da to suka tafi gida. Aljana Safiya tana zaune tana jiran ƙarasowar Sarki Shamsu da dodonsa. Duk wani tsafin su tuni ta ɓata musu shi. Sosai take shiri ita da Amina da Hafiz. Tana zaune Abba ya ce, "Yar albarka, Allah ya baki nasara. Na zo na faɗa miki ne, Sarki Shamsu gobe za su yi ƙarasuwa wannan dajin. Ki shirya komai. Ina son wannan karan na ga kin kashe wannan mugu azzalumin Sarki Shamsu da dodon nasa. Allah ya baki nasara." Murmushi Safiya ta ce, "Insha Allah Abba na, nasara ta wuce. Duk wani kayan tsafin su na gama lalata shi, sai dai idan wani za su haɗa kafin su ƙaraso. Sai na kashe Sarki Shamsu da hannuna, ɗan iska mara mutunci." Ta ƙarasa tana haɗe rai, tana da irin ‘yan uwanta wanda ya kashe mata. Abba ya ce, "Insha Allah. Ina Aliyu yake ne, ban gan shi ba." Fitowa Aliyu yayi daga inda ya ɓoye ya ce, "Abba gani, na ɓoye maka ne." Dariya Abba yayi ya ce, "To ai ina ganin inda kake, na faɗi ne don ka fito." Wajen Safiya Aliyu ya je ya zauna ya ce, "Ummi, yaushe za ki kai na ga wannan baƙon nan wanda ya zo mana?" Shafa kanshi ta ce, "Yaro na, ka yi haƙuri, nan da wani lokaci zai dawo sai ka gan shi kaji." Tana mamakin yadda kullum sai Aliyu ya ce mata a kai shi wajen baƙo. Aliyu ya ce to, tukunna ya bar ɗakin. Bari mu leƙa gidan amarya Husna, amma a gobe idan Allah ya kai mu. Masu sauraro duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Aliyu, kai kuma ka daina ɓoye-ɓoye domin kuwa Abba shi ke ganin mu ba mu ke ganin su ba, ko ba haka ba, su suke ganin mu ba mu ke ganin su ba. Haka nan kuma, wa'inda kuke comment mu muke ganin junanmu ga baki ɗayanmu, wa'inda ba sa comment ko kuke gani na ba ni nake ganin ku ba. To, sannan kuma za ku ji ihu kan in ce yanayin karatu, ana karatu Musab ana ta karatu, shine yasa za ku ji abin yana tahowa da kuma sound na karatu daga nesa. To dama na so na kammala karatun ne da wuri, shi yasa na ga cewa in nace sai na tsaya na jira ya kammala kafin na fara dare zai yi. To wannan shine abin da ya faru, da fatan dai kun ji duk abin da aka faɗa a cikin karatun. Ina godiya da lokacin ku, Allah ya saka da alkhairi, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.